Labaran Nasara daga Nasara Radio.
Za ku saurari labaranmu na ƙarfe 5 na yammaci. Kuna iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram. Ko ku laluba Nasara Radio 98.5 FM ko adireshinmu na intanet www.nasararadio.com.ng. Ta cikin labarin za ku ji cewa Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana wasu hanyoyi da za su magance matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan. Majalisar Dattawa ta bayyana cewa birnin tarayya Abuja ba ta cikin tsarin jihohin da za a kafa 'yan sandan jihohi.
Daga Nasara Radio.
Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun caccaki Tinubu kan kalamansa game da matsalar tsaro a yankin Sahel. Yau muna Asabar 24 ga watan Safar na shekarar 1448 bayan hijira, wanda ya daidai da 8 ga watan Agusta 2026 miladiya. Kanun labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Sadiya Yahya Isa. Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana wasu hanyoyi da za su magance matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan. Hanyoyin sun haɗa da samar wa matasa ayyukan yi, wayar da kan matasa kan matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, sai kuma samar da ilimi a harkar lafiya. Sarkin ya bayyana haka ne yayin taron ƙungiyar dokokin jin ƙai ta ƙasa da ƙasa da aka gudanar a Jami'ar North West da ke a nan Kano. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya ce matsalar shaye-shaye na taka muhimmiyar rawa wajen samar da rashin tsaro da kuma yadda ake saida magunguna ba tare da izini ba. Inda sarkin ya ce matuƙar ana so a shawo kan lamarin, to dole ne sai an samar da ilimi, lafiya da ayyukan yi ga matasa. A nata jawabin, shugabar jami'ar ta North West Farfesa Amina Sali Bayero ta ce dawowar Mai Martaba Sarkin Kano makaranta ya sanya wasu daga cikin masu shekaru 50 zuwa 60 sha'awar komawa neman ilimi. Inda ta bayyana hakan da cewa wani babban abin alfahari ne ga jami'ar ta North West. Wakilinmu na masarautar Kano Abubakar Sa'id Suleiman ya rawaito cewa taron ya samu halartar manyan mutane daga ciki da wajen ƙasar nan da suka haɗa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin yaɗa labarai Sunday Akindare da dai sauran manyan mutane. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta buƙaci dukkan maniyyata da su yi rijista, wato da suka yi rijistar hajjin shekarar nan ta 2026 da su kai fasfo ɗinsu kafin ranar 25 ga watan Agusta da muke ciki. Darakta Janar na hukumar Alhaji Abubakar Ibrahim Matawalle ne ya bayyana hakan. Ya kuma gargaɗi cewa duk wanda bai gabatar da fasfo sa a cikin wa'adin da aka ƙayyade ba, yana iya rasa damar samun gurbin aikin hajji. Kazalika ya ce an sanya wannan wa'adi ne domin kammala rijistar da shigar da bayanan maniyyata cikin lokaci kafin rufe tsarin rijistar zuwa aikin hajji a ƙasar Saudiyya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana alhininsa kan rasuwar Dr. Adamu Muhammad Fika, CFR, wanda ya rasu ranar Alhamis 6 ga watan Agusta. Kwankwaso ya bayyana marigayin a matsayin ƙwararren ma'aikacin gwamnati kuma ɗan kishin ƙasa, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen kafa tsarin gudanar da Majalisar Dokoki ta ƙasa. Ya ce ya halarci jana'izarsa ranar Juma'a tare da iyalan marigayin da sauran makusantansa. Kwankwaso ya kuma miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan marigayin da al'ummar jihar Yobe tare da addu'ar Allah ya gafarta masa, ya shigar da shi Aljannar Firdausi, sannan ya baiwa iyalansa haƙurin jure wannan babban rashi. To nan kuma gwamnatin tarayya ta ce za ta fara samar da kayan aikin tsara iyali a cikin gida domin rage dogaro da kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Ministan Lafiya da Jin Daɗin Jama'a Farfesa Muhammad Ali Pate ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da wani kwamiti tsakanin ma'aikatu a Abuja domin jagorantar shirin. Farfesa Pate ya ce samar da kayan tsara iyali a cikin gida zai rage dogaro da kayayyakin waje, ya samar da guraben aikin yi ga matasa tare da ƙara kuɗaɗen shiga a cikin tattalin arzikin ƙasar nan.
Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana cewa ba a saka Abuja cikin tsarin kafa 'yan sandan jihohi ba saboda yankin ba shi da gwamna ko majalisar dokokin jiha da zai sa tafiyar da wato da za su tafiyar da irin wannan tsarin. Shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, Yemi Adaramodu, ne ya bayyana hakan yayin da yake magana da jaridar Punch a ranar Juma'a a kan dalilin da ya sa birnin Abuja baya cikin tsarin da aka tanada a kundin tsarin mulkin ƙasar nan domin kafa 'yan sandan jihohi. Wannan bayani ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar nan ke shirin sake fasalin tsarin aikin 'yan sanda sakamakon ƙarin kiraye-kiraye na a raba ikon kula da 'yan sanda daga matakin tarayya tare da baiwa jihohi damar kafa nasu rundunonin 'yan sandan. Fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewa ana sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai karɓi daftarin dokar zartarwar kan sabon tsarin 'yan sanda na ƙasa a ranar 3 ga watan Satumba, a matsayin wani mataki na sake fasalin tsarin aikin 'yan sanda a Najeriya. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce ta ceto mutane kimanin 363 da aka yi garkuwa da su tare da kama 'yan ta'adda masu ba su bayanan sirri da masu samar musu da kayan aiki cikin makonni guda a samamen da ta gudanar a sassa daban-daban na ƙasar nan. Daraktan sashen yaɗa labaran rundunar, Manjo Janar Michael Onoja, ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a yayin da yake gabatar da rahoton mako-mako kan ayyukan da sojojin suka gudanar da kuma nasarorin da suka samu. Mai sauraro, kar dai ka shafa, labaran na zuwa muku daga nan Nasara Rediyo Amanar Talaka. Kuna iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook ko ku laluba Nasara Rediyo 98.5 FM ko adireshinmu na intanet www.nasararadio.com.ng.
Radio.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kashin farko na labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Bayan da hukumar hasashen yanayi ta ƙasa ta yi hasashen cewa wasu jihohin Najeriya, ciki har da jihar Kano, za su iya fuskantar ambaliyar ruwa a daminar bana, wasu al'ummomi a jihar sun fara bayyana halin ƙunci da fargaba da suke ciki sakamakon mamakon ruwan sama da suke fuskanta. Domin jin haƙiƙanin abin da ke faruwa, ga rahoton wakiliyarmu Nusaiba Abdulaziz Muhammad da wasu daga cikin yankunan da matsalar ta fi ƙamari.
Al'ummar unguwar ta Ɗanbare sun bayyana cewa duk a lokacin da aka samu mamakon ruwan sama, ambaliyar ruwa kan mamaye gidajensu da hanyoyinsu, lamarin da ke hana zirga-zirga tare da jefa rayuka da dukiyoyinsu cikin haɗari. Mazauna yankin sun ce duk da ƙorafe-ƙorafen da suka sha gabatarwa ga hukumomi, har yanzu ba a samu cikakkiyar mafita ba. Sun ce suna rayuwa cikin fargaba a duk lokacin da aka fara ruwan sama, tare da roƙon gwamnati da ta gaggauta kai musu ɗauki. Haka zalika, a unguwar Ɗorayi Babba ma, mazauna yankin sun bayyana cewa matsalar ambaliyar ruwan na ci gaba da ta'azzara, inda ruwa ke lalata hanyoyi tare da yin barazana ga gidaje da dukiyoyin jama'a. Sun kuma yi kira ga gwamnatin jihar da hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta samar da ingantattun magudanan ruwa da sauran matakan kariya kafin lamarin ya ƙara muni. Ba Ɗanbare da Ɗorayi Babba kaɗai ba ne ke fuskantar waɗannan ƙalubale. A garuruwan Kunya da Kwaikai da ke ƙaramar hukumar Minjibir, mazauna yankunan sun ce ambaliyar ruwa ta zama ruwan dare a kowace damuna. Sun bayyana cewa gonaki, gidaje da hanyoyin zirga-zirga na fuskantar mummunar illa a duk lokacin da aka yi ruwan sama mai ƙarfin gaske, abin da ke haddasa asarar dukiya tare da jefa rayuwar al'umma cikin haɗari. Mazauna yankunan sun yi kira ga gwamnatin jihar Kano da hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta gina magudanan ruwa masu inganci tare da gyara hanyoyin ruwa domin kawo ƙarshen matsalar da suka ce ta daɗe tana addabar su.
Mu dai muna kira ga wannan gwamnati, ko mu ce gwamnatin tarayya, muna neman taimako. Ruwa ya cinye mana gidaje shekara wajen 3 da ta wuce.
Gwamna ya zo gida ya faɗi ya danna wasu bayan Allah, ya zo ya alƙawarin cewa za a zo a duba wannan hanya. To muna mai tuni dan Allah a taimaka a duba mu, saboda wallahi idan aka ƙara makamancin wannan ruwa gaskiya muna cikin matsala. Nan da gani duk yara ne, ba wanda ya je makaranta, ba wanda ya je ko ina, kuma iyayenmu da waye duka suna cikin wannan unguwa. Da Allah a duba, a duba wannan, mata ana ta tsamo su daga cikin gidaje, da Allah a duba wannan lamari.
Muna matsalar hanyar ruwa, yanzu ruwa ya ci gidaje, gidaje ya fa 50 a wajen nan. Mutane sai ɗebo mata ake yi da yara ga shi a gidaje. So kawai ba a san adadin abin da ya burma ba. Yanzu wasu na gida duk sun kasa fitowa. Kwanaki dai an yi koken shi Mojo ya zo, Mojo yake ya zo ya dan sa an dan yanka wani guri can, amma dai ruwan ya fi ƙarfin hanyar ne.
Gidana da muke ciki wallahi tallahi ruwa har cikin ɗakuna, har cikin ɗakuna, saboda haka muna neman ɗaukuma. A wannan ruwa ya fi ƙarfin abin da ake faɗa, saboda ya fi ƙarfin local government. Wallahi tallahi abin da ake yi ya yi mana yawa, saboda ruwan nan har gidana har ɗakina.
Abin da muka guda ya faru, kwas 5 ɗin da aka mana ya tsallaka ruwan gaba ɗaya, ya shigo ya rushe gidajen mutane, ya ci dabbobin mutane da kaji da sauran abubuwa. Inda kuma ruwan yake tafiya akwai wani tsohon rami da wani tsohon ɗan majalisa ya siya a nan hanyar Ɗanbatta. To sakamakon wannan ambaliyar da ruwan ya shi ma wurin ya cika yanzu ya fara cin gonakin mutane, hanyar da za ta fitar da kai ka tafi Ɗanbatta mu je harkar kasuwancinmu da kuma nome-nomen mu, ita ma yanzu ruwan yana ƙoƙarin ɓallata. A yanzu haka gani da ido da muka je akwai gonakan da ga su nan amfanin gonan nasu ma yayi kamar irin su wake da sauran wasu abubuwan, amma ruwa ne a ciki, babu yadda za a yi a je a cira.
Dukkanin abubuwan da za mu riga mu faɗa a matsayinka na ɗan jarida, ka shigo kuma ka ga yanayin yadda mutanenmu da kuma yanayin yadda al'umma suka shiga cikin damuwa da kuma cikin neman ɗauki na gwamnati, tun daga kan gwamnatin jiha zuwa sanata zuwa kan ɗan majalisar tarayya da kuma ɗan majalisar jiha da kuma ciyaman har zuwa kansila da duk wanda yake da iko da dama. Muna buƙatar ya shigo nan unguwar, musamman nan garin Kunya, ya duba yanayin da mutane suke ciki domin ya kawo mana ɗauki ya taimake mu.
Muna yin noma, amma a yanzu noman da ake yi saboda ruwa ya mana ɓarna yana kawo mana da amfani, yanzu amfanin namu ma duk wani ruwa ya kwakwantar da shi. Bacin haka a kullum in dai damuna ta zo a cikin fargaba ne, muna cikin fargaba mai tsanani. Ruwa ran nan da aka yi da daddare da mu da yaran mu duk a firgice muke. Na ranan ma kuma da aka yi ran nan gaba ɗaya mu duk waje muka yo, ba ma cikin ɗaki. Saboda ɗakuna muna nan sai dai ka ji ɗaki ya ce muna nan ka ji an ce katanga, muna nan ka ji an ce katanga, ruwa ya shiga ɗaki. To mun rasa inda za rayuka kai rayuka an taɓa samu ba ɗaya ba ba biyu ba a saboda wannan ambaliyar ta ruwa.
Da yake ƙarin haske kan wannan matsala, wani masanin harkokin yanayi, Sabitu Sa'ad Ungwaggo, ya ce hasashen da hukumar hasashen yanayi ta ƙasar ta yi, wanda ta fitar, wata dama ce ga gwamnati da al'umma su ɗauki matakan kariya kafin ambaliyar ruwan ta haddasa mummunar illa. Ya kuma ce yawaitar ruwan saman, toshewar magudanan ruwa da kuma gine-gine a hanyoyin ruwa na daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa ambaliya. Yana mai jaddada muhimmancin kiyaye muhalli da bin shawarwarin hukumomin da abin ya shafa.
Akwai hukuma ta ƙasa da ake kira NiMet, wadda yawanci ita take kula da harkar sauyin yanayi da makamancin bugawar iska da rana da ruwa da makamancin haka. So za mu ga cewa ita wannan hukuma ta ba da hasashen na cewa akwai jihohin da za a iya samun ambaliyar ruwa a Najeriya. Kuma ita a cikin jihohin nan, ita jihar Kano tana ɗaya daga cikin waɗannan jihohi. Wannan hasashen yana nuna mana cewa in aka ce abu kaza zai iya faruwa lokaci kaza, to mu kuma sai mu duba mu ga menene yawanci yake haddasa wannan abu. Yake magudanan ruwanmu ne, ni maƙocina da ɗayan maƙotana 'yan unguwarmu, sai mu ga mun yi ƙoƙari mun haɗu mun bubbuɗe hanyoyin magudanan ruwanmu. Tunda yanzu kowa idan magudanar ruwa ta cikin gidan shi ta toshe, baya ma bari ta toshe, ƙoƙari yake kullum mata da yara kula da shi ma mai gidan a share gida, a kwashe sharan a fito da ita. Me yasa mun yarda ta fito daga cikin gida amma kuma sai mu yarda ta zo ta toshe mana magudanan ruwa? So ɗaya daga cikin matakan shi ne shi hasashen nan yana ƙoƙari ya nuna mana cewa akwai wani abu da ya kamata mu yi, idan mun yi shi ba za mu iya samun wancan annoba da ake tunanin za ta iya zuwa ba, tunda ita ambaliyar ruwa ai annoba ce.
A nata ɓangaren kuwa, ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, ta bakin Maryam Abdulkadir, daraktar wayar da kan jama'a a ma'aikatar muhallin da ruwa ta jihar Kano.
Ta ce gwamnatin jihar Kano na ci gaba da gudanar da ayyukan share magudanan ruwa da tsaftace muhalli a sassa daban-daban na jihar Kano, tare da wayar da kan jama'a kan muhimmancin gujewa zubar da shara a hanyoyin ruwa. Ma'aikatar ta kuma tabbatar da cewa tana sa ido a wuraren da aka fi fuskantar barazanar ambaliyar ruwa domin ɗaukar matakan da suka dace cikin gaggawa.
Gwamnati ta ƙaddamar da wani gagarumin aiki da take wa taken shirin sabunta taswirar magudanan ruwan jihar Kano, wanda shiri ne da take gudanar da shi ƙarƙashin ma'aikatar muhalli, ruwa da sauyin yanayi bisa jagorancin kwamishinanta Dr. Ɗahiru Muhammad Hashim. A ƙarƙashin shirin gwamnati na samar da magudanan ruwa ne, ko in ce tana gina magudanan ruwa garuruwa da ƙauyuka da suka yi shura wurin yin ambaliya sakamakon ruwan sama, sakamakon rashin ingantattun magudanai. A ƙarƙashin shirin ta gina, ta samar da magudanar ruwa a garin Turanke, wanda garin ya yi shura. Yanda aka ce aka ya duk yanda yanayi ya kewayo irin wannan, kusan garin gaba ɗaya baya zaunuwa sakamakon ambaliya. Kiran da za mu yi bai wuce na ƙara jan hankalin al'umma ba akan wanda aka saba yi a ƙarƙashin ma'aikatar muhalli game da yanda za su na mu'amalantar muhallinsu. Kuma a duk yayin da aka ce magana ake ta yadda za a inganta muhalli, kowa mai ruwa da tsaki ne, kowa da irin gudunmawar da zai bayar don tabbatar da an samu kyakkyawan yanayi ga al'umma baki ɗaya. Kuma muna kira ga mutane da su kauce wannan ɗabi'a ta zubar da shara barkatai, musamman akan magudanan ruwa, ko kuma yin gini akan magudanan ruwan, don kauce ma dukkan wani barazana da ka iya bayuwa ga salwantar rayuka da dukiyoyin al'umma.
Yayin da daminar ke ci gaba da ƙaruwa, al'ummomin Ɗanbare, Ɗorayi Babba, Kunya da Kwaikai na ci gaba da fatan cewa kiran da suke yi zai isa kunnen hukumomi domin a gaggauta ɗaukar matakan da suka dace kafin ambaliyar ruwan ta haddasa asarar rayuka da dukiyoyi. Rahotanni dai na nuni da cewa kariya daga ambaliya na buƙatar haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da al'umma, yayin da hukumomi ke ci gaba da aiwatar da matakan kariya. Ana kuma buƙatar jama'a su kiyaye muhalli tare da bin shawarwarin da hukumomin da abin ya shafa ke bayarwa domin rage illar ambaliyar ruwa a damunar ta bana. Nusaiba Abdulaziz Muhammad a labaran Nasara.
To madalla, an gaida Nusaiba Abdulaziz Muhammad da wannan rahoto. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar ƙasashen Sahel wadda ta ƙunshi Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ta caccaki kalaman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan matsalar tsaro a yankin. Ƙungiyar ta ce kalaman shugaban ƙasar da ya danganta ƙarin matsalar tsaron ƙasar nan da rashin tsaro daga ƙasashen maƙwabta, inda suka bayyana kalaman nasa a matsayin abin mamaki tare da yin watsi da irin sadaukarwar da Nijar, Mali da Burkina Faso ke son yi wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan bindiga a yankin. Gwamnatin Amurka ta sanar da cewa za ta kashe aƙalla dala biliyan 3 a ayyukan haƙar ma'adinai masu muhimmanci da kuma samar da batura. Wannan na cikin wani ɓangare na zuba jari da nufin taimakawa wajen sake cike rumbunan makamai na Amurka bayan yaƙin da aka yi da Iran. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa sojojin Amurka sun yi amfani da adadi mai yawa na makamai masu linzami da kuma makamai masu linzami na kare sararin samaniya yayin yaƙin da suka shafe watanni 5 suna yi da Iran. Jami'an tsaro da 'yan majalisar dokokin Amurka sun yi gargaɗin cewa zai iya ɗaukar shekaru kafin a maye gurbin wasu daga cikin waɗannan makamai saboda ƙalubalen da ake fuskanta wajen samar da su cikin gaggawa. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran da kuka riga ku saurara tun da fari. Tun da fari kun ji cewa Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana wasu hanyoyi da za su magance matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta bayyana cewa birnin tarayya Abuja ba ta cikin tsarin jihohin da za a kafa 'yan sandan jihohi. Kazalika kun ji cewa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun caccaki Tinubu kan kalamansa game da matsalar tsaro a yankin Sahel. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Nasara Rediyo bisa jagorancin Abba Ibrahim Gwale. An gaida Nabila Bashir Tsamiya da tattara ta kuma tace labaran. Ummi Sani Yahaya ta sada ni da ku, Salim Muhammad Gali ya sada ni da ku ta kafar mu ta Facebook. Sunana Sadiya ya Isa da na karanto labaran nake cewa fatan za mu yi lafiya.